أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka na wannan dandali, barkanmu da kasancewa da ku a wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan abubuwan da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Insha Allahu, kamar yadda wato zaman mu ya gabata, mun ƙarƙare da wato wancan babi kenan. Yanzu kuma za mu shiga sabon babi. Wato mun gama magana akan wani dogon babi wanda ya magana akan jami'u fi salat, wanda ya tattaro abubuwa da dama. Insha Allahu yanzu za mu tashi babin da zai magana akan sujudit tilawa, wato sujuda wadda ake yi idan mutum yana karatun Alƙur'ani, ko yana yin sa a wajen sallah, ko yana yin sa a cikin sallah, sallah ta farilla ce ko ta nafila ce. Malam zai bayyana mana wurare ko gurabun da ake yin sujadun da kuma kaifiyar yadda ake yin sujada ɗin insha Allahu. Muna fatan abin da za mu karanta mu dace da daidai, karanta ko fassara ko ƙarin bayani, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya ije mana, Allah kuma ya sa mu yi daidai ɗin. Wanda muka kuskure saboda ƙarancin sani ko fahimta, muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah kuma ba mu ikon yaɗa wannan shiri domin al'umma da dama su amfana. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya fara da babun fi sujudil Qur'an, babi da zai magana akan sujada da ake yi a lokacin karatun Alƙur'ani. Na'am, wasujudul Qur'ani ihda asharata sajadatan, wato sujada da ake yi a cikin Alƙur'ani wurare ne guda 11. Na'am, wahiyal azaimu, su ne manya-manya, saboda akwai waɗansu wuraren waɗanda su ba a yi musu sujada, duk da akwai alama ko kuma karatun da ke nuna kamar za a yi sujada a wurin. To amma su saboda yanayin siga ko kuma fassarar abin da wurin ya ƙunsa, sujadar ba Allah aka nufa da ita ba. Ƙila ana faɗa ne a irin su suna yi ma gumakansu sujada, to kai in ka zo a irin wannan wuri babu, shi yasa nan aka ware inda ake yin sujadar don a faɗakar da al'umma. Aka ce laisa fil mufassal minha shay'un, a cikin mufassal, wato gajejjerun surori, wato babu inda ake yin wato sujadar tilawa. Kaman na san akwai wani wuri a cikin Suratul Inshiqaqi, babu a nan saboda tana cikin mufassal. Malam ya ce fi alif lam sad inda ƙaulihi, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna wa huwa akhiruha, faman kana fi salatin fa iza sajadaha qama wa qara'a min al-anfali aw min ghayriha ma tayassara alaihi summa raka'a wa sajada. Na'am, malam yake cewa a cikin wannan sura ta alif lam sad, yanda Allah yake faɗa wa yusabbihunahu wa lahu yasjuduna, ya ce to ƙarshen aya ne wannan, ƙarshen surar ne baki ɗaya. To idan mutum ya zo nan sai aka ce faman kana fi salati, idan mutum sallah yake, to idan mutum yana tsaye ya karanta wannan aya zai faɗi ya tayi sujada. To fa iza sajadaha, idan yayi wannan sujada, sai aka ce ƙama, ya sake miƙewa tsaye tunda ya kai ƙarshen wannan surar, sai aka ce wa qara'a min al-anfali, sai ya karanta wani abu daga cikin sura ta gaba ta Anfal, aw min ghairiha, ko kuma ya dai wani karatun daban, ba da ya taso daga sujadar ba kuma sai ya koma ya ruku'a. In ya taso daga sujadar kenan sai ya ƙara karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani, sannan sai ya surmiya ya tafi ya ruku'i, ya karanta bayan ya taso daga sujada ya karanta abin da ya sauƙaƙa gare shi, sannan ya tai ya ruku'u. Na'am. Wa fi ra'ad, a cikin suratul ra'ad, inda ƙaulihi, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa dhilaluhum bil guduwi wal asali Nan ma idan aka zo nan akwai sujjada. Wafin nahli, a cikin suratin Nahl, inda Allah ke cewa yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, nan ma in aka zo sai a yi sujjada. Wa fi bani Isra'il, huda huda kenan, wa fi bani Isra'il wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. To nan ma in mutum ya zo sai ya sujjada. Duk idan ya faɗi ya sujjada guda ɗaya ce ake yi, kuma za ka tafi da kabbara, sannan tasowa ma an so ka taso da kabbara, to sai ka ƙara karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani sana kamar yadda bayani ya gabata. Wa fi Maryam, a cikin suratul Maryam, iza tutla alaihim ayatul Rahman kharru sujjadan wa bukiya, nan ma sai mutum ya faɗi ya sujjada, sai ya tashi ya ƙara karanta waɗansu ayoyi sana ya ta ruku'i. Wa fil hajji awwalaha, a cikin suratul hajji farkon wato sura ɗin, wa man yuhinillahu fama lahu min mukrimin inna Allaha yaf'alu ma yasha, nan ma sai mutum ya sujjada. Wa fil furqan anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura, nan ma sai mutum ya sujjada. Wa fil hudhudi Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, sai mutum ya faɗi ya sujjada nan ma. Wa fi alif lam mim tanzilu shine wasabbihu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun, nan ma sai mutum ya sujuda. Wa fi sad fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, nan ma sai mutum ya sujada. Wakila an ce inda qaulihi la zulfa wa husna ma'ab, wato a cikin wannan kenan in mutum ya zo nan, waɗansu suka ce daidai nan inda aka ce fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, waɗansu kuma suka ce a'a, sai ya kai inda aka ce la zulfa wa husna ma'ab sai mutum ya sujada. Wa fi hamim tanzilu, nan ma wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, sai mutum ya sujada. Wa fi na'am wala yasjudu sajadatan fi tilawatin illa ala wudu'in, nan an gama lissafo su kenan. Aka ce mutum ba zai yi sujjadar tilawa ba a cikin karatu yake na Alƙur'ani ko a cikin sallah yake, dama dai a cikin sallah da alwala. To sai aka ce sai idan mutum yana da alwala, wa yukabbiru laha, zai yi kabbara in zai tafi ya sujjadar, wala yusallama, amma ba a yi mata sallama min ha da gare ta. Wa fi takbiri fi rafi'i minha sa'atun wa in kabbara fa huwa ahabbu, wato wajen kabbara ta ɗagowa in mutum ma bai yi ba zaɓi ne, to shikenan. Amma malam ya ce abin da ya fi soyuwa shine a yi kabbara wurin ɗagowa, shine fa huwa ahabbu ilaina, shi ya fi soyuwa a gare mu. Na'am. Wa yasjuduha man qara'aha fil faridati, wanda ke sallar farilla zai yi sujjadar tilawa ta Alƙur'ani wuraren nan da muka ambata, wan nafilata, haka kuma wanda ke sallar nafila. Wa yasjuduha man qara'aha ba'da subhi ma lam yasfarra, haka kuma lokacin da ba a sallar nafila, to bayan sallar asuba mutum yana karatun Alƙur'ani ya zo wajen waɗannan ayoyi na sujjada, to aka ce zai yi waɗannan sujjadan ma damar rana ba ta yi wannan irin yalan ba na fitowa. Wa ba'da la'asri ma lam tasfarra shamsu, haka kuma da bayan la'asar shi ma ma damar rana ba ta yi wannan yalan na faɗuwa ba. To a irin wannan ba za a yi ba insha Allah. Wannan shine abin da ya sawwaka daga cikin wannan babi na sujudul Qur'an. Za mu shiga sabon babi wanda zai magana akan sallah ta matafiya. Na'am, babu salatu safar, babin da zai magana akan sallah ta matafiya. Wa man safara masafata arba'a burdin wa hiya 48 milan, wato wanda yayi tafiya, wato tafiyar da ta kai burdi, wani awo ne da ya kai guda wato huɗu kenan. Na'am, arba'ati burdin, burdi huɗu, wa hiya 48 milan, shi ke daidai da mil Ba kilomita ba, mil 48. Idan aka lissafa shi a lissafin kilomita, yana kai kusan kilomita 78 ne ko 80 da wani abu. Na'am, in aka lissafa shi kenan. To ashe kenan duk tafiya a wannan mazhaba da ta wuce bata wuce kilomita 50, 60 har 70 ba, duk ba za a yi mata ƙasar ba. Kamar yadda bayani dai zai gabata nan kaɗan insha Allah. Shine aka ce fa alaihi an yaqsuru salata, to ya samu yayi ƙasarun sallah, fa yusalliha raka'ataini illa al-magriba, sai ya sallaci sallolin raka'a biyu in banda magariba, wato ana yi ma azahar da la'asar da isha'i kenan. Fala ya qasurha, ita magariba ba a yin ƙasarun ta yadda ake yin ta cikakkiya, shi yasa ake ce mata salatu shahidi ko salatul hadiri. Wala ya qasuru hatta yujawizu biyutal misri, mutum ba zai fara ƙasar ba har sai ya wuce gidajen garinsu, wato mutum ya ɗan fara shiga cikin gonaki, ya fara shiga daji. To a nan abin da malam ke nufi, saɓanin fahimtar waɗansu, ma damar mutum ya wuce gidajen garinsu ya fara shiga gonaki da dazuzzuka, to daga nan ne in sallah ta kama shi, ta kama shi a matsayin ƙasaru. Ba ana nihin daga nan za ka yi tahiya ka tai wajen gari ba ka je ka dawo, shikenan kawai da ka tafi wajen gari kawai sai ka yi ƙasaru sai ka dawo. A'a, tafiyar ka ta cancanci yin ƙasaru saboda wannan mil 48 ta kai ko ta wuce. To tunda za ka yi wannan tafiya, to yanzu ka fara tafiya, kana wuce gonakin garinku ko kana wuce gidajen garinku, to daga nan in sallah ta kama ka, to ƙasaru ta kama ka, za ka ci gaba da yin ƙasaru kenan. Ba ana nufin kawai kowace tahiya ba da dai ka bar gidajen garinku ka tafi unguwa, don akwai bambanci tsakanin ka tafi unguwa da ka yi tafiya. Na'am, to da mutum ya yi bar wannan, aka ce wata siru khalfahu laysa baina yadayhi wala bihizaihi minha shay'un summa la yatimmu hatta yarji. Wato mutum ya kasance ya bar gidajen garinsu, ya fita wajen gari, gefe da gefen shi duk babu gidaje, an shigo gonaki ne. To da an samu wannan lokaci, yanayi, to da sallah ta kama ka a nan ta kama ka ƙasaru. To haka wurin dawowa, da ka dawo daidai irin wannan wurin, wato hatta yarji'u ilaiha, ka dawo daidai irin wannan wurin, to kuma ƙasar ta sauka daga gare ka. Kamar yadda bayani ya gabata, ba ana nufin da ka ɗan fita wajen gari ka bar gonakin garinku ba shikenan, ƙila ma gona za ka daga nan cikin gari, gonar da za ka bata wuce kilomita 10 ba, da ka tafi azahar ta kama ka sai kai ƙasaru, ai ka yi tahiya ka bar gidajen garinku. La'asar ta kama, a kuskure ne wannan. Wannan fahimta ta Imam Malik. Sai idan tahiya ta yi nisan da ta kai kilomita 70 da wani abu zuwa da 7 da 8, ina ga har kusan 80 ma, to daga nan ne za ka yi mata ƙasaru. Na'am, to in har ka fara tahiyan ne ka hita wajen gari, to lokacin sallah ya kama ka, to lokacin za ka yi ƙasaru. Na'am. Aw yuqaribuha, ko kuma idan ka wurin dawowa, ko kuma idan ka kusanto wurin, to in sallah ta kama ka still dai ƙasaru ce, bi aƙalla min mili, da mafi ƙarancin da bai wuce mil guda ba wurin dawowa, saura bai wuce mil guda ka kawo wurin ba, wata sallah ta kama ka, tana nan dai, wato ta zama ta sauka kenan, za ka yi ta a gida. Na'am. Wa inna wal musafiru iqamatu arba'ati ayyamin bi mawdi'in aw ma yusalli fihi 20 salatan atamma salata hatta yad'ana min makanihi zalika. Wato wanda yayi niyyar wata tafiya kuma ya tafin, to kuma sai yayi niyyar inda ya sauka zai yi kwanaki 4 ko ma wuce kwanaki 4. To yana sauka ƙasar ta sauka gare shi, sai ci gaba da cika sallah. Saboda ƙasaru an ce tana tsayawa ne a matsayin kwanaki 3. Idan ka shiga gari yau, gobe, jibi, sallolinka ba su kai guda 20 ba, to shi kenan za ka yi ƙasaru har ka juyo ka dawo. Amma yanzun nan zan tafi daga nan cikin garin Katsina, zan shiga garin Kano. To ina tafiya bisa hanya, in sallah ta kama ni zan tsaya in yi ƙasaru. Ina zuwa sayayya ce zan wo, hanya ta la'asar ta kama ni zan yi ƙasaru. Ina nan dai cikin garin Kano ban baro ta ba har ƙila magariba, na cika sallah, na taho bisa hanya zan yi ƙasarun isha'i har in dawo gida ko da cikin dare ne. Amma na tafi Kano zan yi kwana 4 ko 5 ko sati ɗaya. To ina tafiya bisa hanya azahar la'asar ta kama ni, zan tsaya in yi ƙasarunsu. Ina sauka Kano, to sai in yi magariba cikakka, in yi isha'i cikakka, har kwanakin da zan yi, saboda zan yi sun wuce 4, Sai na gama kwanakin da zan yi, in zan dawo bisa hanya kuma sai in ci gaba da ƙasaru har lokacin da zan dawo gida. To wanda ke da sallolin da suka kai guda 20 ko kuma kwana 4, to wannan zai ci gaba da sallah shi cikakkiya har lokacin da ya gama abin da yake zai dawo. Wa man kharaja, wanda ya fita zai yi wata tafiya, walam yusalli zuhra wal asara, bai sallaci azhar da la'asar ba, wa qad baqiya minan nahari qadaru thalathi raka'atin, to kuma abin da ya saura sadda ya sauka bai wuce abin da za a sallaci raka'o'i guda uku ba rana ta faɗi. Sai aka ce sallahu ma safariyataini, to wannan sallolin ya sallace su matsayin sallolin matafiyi. Fa in baqiya qadaru ma yusalli fihi raka'ataini aw raka'atin, sallar zuhra hadiriyatan wal asr safariyatan. Amma idan ya kasance abin da za a sallata rana ta faɗi bai wuce abin da za a iya na raka'a biyu ba ko kuma raka'a ɗaya rana ta faɗi, to sai aka ce yayi sallar zuhurin shi cikakkiya raka'a huɗu, ita kuma la'asar yayi ta a matsayin ta matafiyi. Walau dakhala li khamsi raka'atin, amma da zai yi tafiya sai ya dawo gida, kwatankwacin abin da za a sallata rana ta faɗi bai wuce raka'a biyar ba ko raka'atin, to sai aka ce nasiyan, kuma nasiyan lahuma, yana mai mantawa ne da su, sallahuma hadariyataini, to ya sallace su a matsayin na mazannin gida, wato cikakkun salloli kenan. Fa in kana bi qadar arba'i raka'atin, amma idan ya kasance gwargwadon raka'o'i huɗu ne za a iya sallata, fa aƙalla ila raka'atin, ko kuma abin da bai kai ba har zuwa raka'a guda, sallar zuhur safariyatan, sai ya sallaci safariyatan, ya sallaci azhar ta matafiyi, wal asar hadariyatan, ita kuma la'asar ta mazannin gida.